Police kuma sun zo da tawagarsa, sun kawo mana ziyara. Chief Imam, da kai da tawagarka muna muku barka da zuwa. Za mu baka minti 1 ka gaisa da mutane bayan mun amsa tambayoyi. Malam, ko ya halatta in an zo sayan kaya a shaguna ba ni da shi, in je in karɓo a wani shago, in ɗora wani abu a kai in sayar? Ka karɓo a wani shago, ka ɗora wani abu ka siyar. Wato yin shi ake kira bai'u ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abin da baka da shi, sai an gama cinikin, sai kuma ka je ka ɗauko shi daga baya. Wannan bai halatta ba. Amma in ɗaukan mutumin za ka yi, ka kai shi shagon ya siya, shi mai abin ya sallame ka, wannan yayi. Ko kuma ka ce kawo zan ba wani ya siya, in ya siya ka kai wa mutumin kuɗin, wannan kayi dillanci, sai ya sallame ka. Amma in sai da kuka ƙulla ciniki, ina da shi, akwai yana sito, sai da ya siya, sai kuma ka zagaya ka je ka tambayo farashinsa ƙasa da haka, sai ka siyo, sai ka zo ka bashi, sai baka kuɗin, sai ka cire naka ka je ka ba wancan, to wannan ba a yadda ba, saboda rigima tana iya shiga. Za ka iya mutum ciniki, a ƙa'ida ba a ware ciniki in ba wani abu ne ya taso ba. Saboda haka sai ka ƙulla cinikin da shi, a zatanka za a samu, a zatanka bai tashi ba, sai da ka siyan masa, sai ka je ka tara ashe babu. In ka dawo me za ka ce? Shi ya riga ka siyan ma ya baka kuɗi, sai ka tara babu, ya za yi? Ko ka tarar ya ƙare, ko ka tarar ba wannan kalar, ko kuma ka tarar ya tashi daga farashin da kake zato. In ka dawo me za ka ce ma? Dole sai ka yi ƙarya, ko ka siyo ka faɗi, ko kuma ka yi ƙarya. To wannan musulunci baya son duk abin da za a yi rigima, shi yasa ya ce kakka siyar da abu ka tafi neman sa. Amma za ka iya zuwa ka ce akwai a wurin makoci na, barin karɓo ma. Kai nawa kake siyarwa? 10,000. Sai ka ce to gashi ya ce 10,000, sai ka kama 10,000, sai karkace ce to kai ga 500 na wannan abin da kai mun. Kaga ka ci halal ɗinka, halal malal ɗinka. Malam, shin raunin da ya zub da jini yana karya azumi? Ba karya azumi. Shi yasa aka yaƙin Badar a cikin azumi. Kara makalla, ka san dai rauni ya kare a yaƙin Badar. Yau wato kaga kuma ba wanda aka ci azumin sa ya karye. Malam, tambaya daga TikTok. Ina da saurayi na da nake so, dan TikTok din ne shi ma, kuma mai addini ne, amma saboda ba shi da kuɗi shine yan uwana ba sa son in aure shi. To malam, yaya zan? To dama shi ba da kuɗi ya zo gidanku neman aure? Tunda ai gidan naku irin na masu son kuɗin ne. Akwai gidan da ai koma da gida yanzu sai kana da kuɗi, sai dai kuɗin ana duba yawansa ko ƙarancinsa. Dama ba ma a shiga harka aure sai da kuɗi ai. Tunda wa zai biya sadaki, wa zai yi rufe, wa zai kama haya, wa zai yi kaza. Shi kuma ya za shi bai da kuɗi ya zo ya ce yana son ki? Sai dai ki ce ko bai da kuɗi da yawa. Wataƙila ba shi da kuɗi mai yawa, su kuma iyayenki suna son mai kuɗi da yawa. Wataƙila suna miki haka ne dan kika aure mai kuɗi da yawa za ki huta. To kuma ikon Allah, an sha auren mai kuɗi kuɗin su ƙare, kuma an sha auren mara kuɗi yayi kuɗin. Mafi yawa ma kai ne waɗanda na shina, waɗanda na sani mafi yawa, ba duka ba, sai da suka yi aure kuɗin ya zo. Kai ma ka tuno wasu a unguwarku ka gani, lokacin yana saurayi bai da gida, lokacin yana saurayi bai da kaza. Kuma sannan hankali ya nuna mafi yawan arzikin duniya a hannun masu iyali yake. Lissafo min masu arzikin garinku mutum 100, ka ware 10 da ba su da aure.
Da wuya ai ma.
Duk gidajen nan da kake gani da manyan motocin nan da kake gani, duk naku ne? Ko ba sai dai ku zo ku ji karatu ba, ku kawai zo ku zo ku ji karatu. Duk naku ne waɗannan kuɗaɗen da arzikin da manyan gidajen nan da manyan motocin nan da suke wucewa? Duk naku ne? Duk na jam'iyyar ku ne? Ku ba ku da kuɗi saboda ba ku da aure. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli.
Yughnihim
So da kai aure da zuciya. So da in kika ce mai kuɗi kike so, in kika aure shi ya tsiyace, sai ku rabu. Saboda haka a yi aure da mutunci da addini kawai. Za a takun man taradawna dinahu wa khuluquhu fa zawwijuhu. Alayka bi zati din, a sa addini a ciki. Wal abdul mu'minu khairu min mushrikin walau a'jabakum. Tambayar barawo ya shigo mana sai muka ɗan TikTok, ok, ta ce tambayar ɗan TikTok ne wannan ma. Malam, ko zan iya fidda zakkan fidda kai da kuɗi? Da abinci ake zakkan fidda kai, domin ta uguluhu an dawafi fi hazal yau, ku wadata Wato talakawa ga barin bara a wannan rana. So ake ka fitar da shinkafa, kuma shinkafar daga tukunya sai daga buhu sai tukunya, ka ba mutum kwano ɗaya na kanka, kwano ɗaya na matarka, kwano ɗaya ɗaya na 'ya'yanka, ka haɗa masa da kuɗin cefane, shi ma ya tuwon sallah. Shi sa amfaninta kenan. Amma ƙasashen da ba su da talakawan da za su bawa, to wannan za su iya fidda kuɗi su aika wata ƙasar a siya a raba. Shi yasa wata rana an ba wani zakafin da kai buhu ɗaya na shinkafa, sai aka gan shi ya sai da rabi. Sai aka zo aka gaya mana, malam, mutumin da mun bashi buhun shinkafa ya sai da rabi. Da nasa aka kira shi, ya za a baka shinkafa ka sai da rabi? Ya ce to shinkafa zan ci? Ana cin shinkafa ɗanya? Na ce a'a. Ya ce to wannan rabin da na siyar mahaɗin rabin na haɗo. Ya ce kaga akwai buƙatar mai, akwai buƙatar cefane, akwai buƙatar a ɗan sai gawayi da kayan harhaɗawa, to kuma ita kaɗai na mallaka. Yasa sai na sai da rabi na gyara rabin, na ce tashi ka tafi, Allah ya ba Allah ya kawo arziki ka. Da ya faɗi uzurinsa cewa rabin da ya siyar dan ya gyara rabin ne, tun nan ya aje buhun shinkafa yana kallon sa a gida. Ashe wata ran in baka haɗa mutum da kuɗin cefane ba, in ma ka ba shinkafa zaka gan shi ya tafi musanye. Wani ya je ya musanya, a bashi wake, a bashi itace, ya ba da shinkafa. Tun da yanzu har ciniki ake da shinkafa. Sai mutum ya ɗauki kwano ɗaya ya tafi kanti ya ce nawa wannan kwanon za ta yi? A ce eh to in dai ni zan baka ka siya, ka san yan kasuwa, in ni zan baka ka siya to 3,000 za ka siya da 500, in kuma kai za ka siya mun to 2,500 zan siya. Sai ce to ba ni 2,500 ɗin, ba ni mai, ba ni magi, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Sai da wannan kwano ɗayan, sai kuma ya haɗo cefanen da zai dafa ragowa abincin. Ka asali a ba da kuɗi, sai larura ta kama ake a ba da abinci kai. Malam ɓarawo ya shigo mana, sai muka masa ɗan karan duka, bayan kwana 2 sai ya rasu. Malam, mai hukuncin da ya hau kan? Wato kun ɗau doka a hannunku kenan. Kuma shi musulunci ya hana saboda irin wannan. Shi ya yi sata an kashe shi, ai ba hukuncin ɓarawo a fidda ransa ba. To kaga wannan ɗaukar doka a hannu yana cikin abin da musulunci ya ja kunne, saboda an tashi over action ake, sai a kashe mutum. Shi yasa an ce ɓarawo ɓarawo sai ga an ɗauko itace. Bayan su ake a sa hannu, in dai ba makami ne a hannunsa ba. In ko da makami a hannunsa to ba sunansa ɓarawo ba, sunansa muharib, sunansa ɗan fashi. Dan duk wanda ya maka haka da wuka to ba ɓarawo ba ne, ɗan fashi ne. Amma wanda ya ƙwace shi kuma sunansa gasibu. Wanda ya maka dabara kuma ya ɗauki hankalinka ya zare shi kuma sunansa ɗan sane, khulsu. Wanda kuma ya shiga tsari ya zaro shi kuma sunansa sariku. Da haka guda huɗu ne, ko ne sai ka bambanta su. Gasibu wanda zai kama hannunka ya murɗe ya kwaci, gasibu kenan. Wanda kuma ga kayan a gabanka sai ɗauki idan ka ce ka ga sama, kana haka sai ya ɗauka, ba tsari yake ba. To wannan shi kuma sunansa hulsa, sunansa sane. Yan sane aka suke ko a ɗauɗau hankalinka sai kawai ka ji an yi maka gaba da wani abu, an maka sane. To yan sane daban, barayi shi ko barawo wanda zai zo da daddare ya shiga gida ko ya shiga kanti ko ya shiga shago, ko akuya tana jikin garke, tana cikin garke, tana jikin turke, ya je ya kwance ta ya tafi da ita. Duk wannan shine hirzu, wanda ya haka sunansa barawo. Wanda kuma ya maka haka da wuka ya ce ba ni ko in caka, wannan kuma dan fashi da makami. Sa na ga wani wai ya fusge wani waya a mota, ashe bai shina ba, jami'in tsaro ne har da bindigarsa. Ya masa haka da wuka ya fusge masa waya. Da ya fusge masa waya shikenan sai jami'in tsaro ya buɗe waya, ya buɗe mota, sai haka da bindiga, sai haka ya kyalkyale da dariya. Shi ma sai kyalkyale da dariya, ya mika masa waya, sai ya mika masa wukar, ya ce to tashi ka tafi. To kaga kan ta san kar kenan. To haka dan fashi wanda ya amfani da makami shi ake kira dan fashi, wannan hukuncinsa daban. Saboda haka ba ku yi daidai ba, ba ku yi daidai ba abin da kuka yi, kuma lalle akwai kafara a kanku. Malam, ta wace hanya zan bi in yi maka tambaya a wajen Ramadana? Kana da wakilai ko da WhatsApp? Ai kowa ya san WhatsApp ɗina, ka bibiyi shafinmu yana nan a duka da Instagram da Facebook da waye, zaka ga inda ake comment da inda ake abin nan. In ka saka tambaya ka ta nan ma muna gani, ko ban gani ba waɗannan yaran da ka gansu za su gani su gaya min ga wani yayi tambaya. In mai amfani ce to sai kaga an tura maka amsa, in mara amfani ce sai ka ji shiru.
Don wasu tambayoyin da ake, mutum sai ya ce maka, waya sunan matar shedan? Na ce ban je ɗaura auren ba. Wani ma ya turo da nan ko shugaba me yake cewa ma lalaji mai gari, wani ya ko tambaya wai yaren Annabi Adam, wani yare Annabi Adam ya magana? Ya ce ban sani ba. To sanin yaren da Annabi Adam ya magana da shi, in ka sani credit nawa za ka samu? In baka sani ba, laifin mai kaiwa wani. To wasu tambayoyin za ku ga ba ma amsa saboda ba su da wani amfani. Ga gudunmawa na kuɗaɗe na ba da kaina a aikin makarantar kumbiya kumbiya wajen aikin iron bender. Ga lambar wayarsa. To muna godiya. Wannan ya ce an tashi aikin iron bender a kira shi, shi zai ba da gudunmawa akan makarantar da za mu yi ta sabbin musulunta. To kuma ta banki, ga waɗanda suka aiko da kuɗi ta banki: Muhammad Muhammad ya aiko 10,000, wani bawan Allah ya aiko 10,000, Umar Muktar ya aiko 4,000, Suleiman Turafa Tijjani ya aiko 5,000, Mustapha Abubakar ya rawaito 10,000, Umar ya aiko 10,000, Kangi Ali Umar Imo State ya aiko 3,000, Muhammad Aliya ya aiko 5,000, Abdullahi Musa ya aiko 10,000, Muhammad Abuya ya aiko 2,000, Suraji Ali 3,000, Abdullahi Jeje da 3,000. Waɗannan duk sun ci a saka a ɓangaren Islamiyya ne, a ɓangaren me gini ko marayu. Sai kuma 5,000 Usman Sa'idu ta banki, sai 10,000 daga wani bawan Allah, 10,000 shi ma bai sa sunansa ba, sai 5,000 ni da matana da yana a sa a ginin makaranta. Sai kuma dubu nawa ne nan? Ɗaya ne da 100 daga ɗaiɗaiku. Ku dama ba ku da kuɗi, sai dai a yi ta karatu. To kafin nan za mu gabatar da wato abin chief imam na police domin a gaisa da shi a wajen wannan karatu namu, kuma muna masa fatan alheri. Chief imam, bismillah. A yi ziyara kenan.
An cire? Eh, a ba haka ai haka.
Dan wani ya roƙe mu ya je yake cewa da Allah a roƙa masa, yana son shiga aikin police. To kaga sha'a aka ji ya ma shiga kana ji. To da haka ka aiko takardun ka kai wanda kace a roƙa maka da Allah kana son ka shiga aikin police. Saboda haka yanzu sai ka aiko takardun ka ka shugaba, ka ma shiga. Insha Allah ta'ala. In ka cika sharaɗin da ake buƙata ko? Oh, bismillah.
الحمد لله رب العالمين القائل: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قوله: وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Amin Daurawa da manya-manyan malamanmu da suke high table da manya-manyan ɗalibanmu kuma malamanmu insha Allah da suke highest table da sauran musulmi, ina muku sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ziyara ce da muka kawo malam ƙarƙashin faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wani ya zo ya gaya mishi cewa, ya Rasulallah, ina ƙaunar wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka gaya mishi, ka je ka gaya mishi. Galibi muna zuwa jin tafsirin malam duk shekara ciki da wajen masallaci, amma ƙarƙashin wannan hadisin sai muka ga ya kamata mu kawo malam ziyara ta musamman da kuma yaba mishi da addu'a na alkhairi da fatan alkhairi bisa gudunmawa da yake ba wa al'ummar musulmi a duk duniya gaba ɗaya. Idan muka lura, daga cikin masallaci zuwa wajen masallaci, kashi 45 zuwa 50 samari ne. Kenan akwai alaƙa tsakanin wa'azin malami da aikin ɗan sanda, domin aikin ɗan sanda aiki ne na al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. Shi Ɗan sanda baya wa'azi, sai dai ya ladabtar, ba kuma ladabtarwan yake ba, sai dai ya kai kotu ta ladabtar. Shi kuma malami shine yake sa ma wiƙaya, a nan ake samun waraka da samari kar su afka irin ɓarnar da in sun afka ɗan sanda zai kama su. Bisa wannan sai muka yi la'akari da irin gudunmawa da malam yake bayarwa, ba shi kaɗai ba da sauran malumanmu, cewa duk lokacin da Ramadan ya kama, har kusan wata 2, 3 bayan Ramadan, akan samu reduction of crime, akan samu sesetuwa na tarbiyya da kuma rashin fada ayyukan daban masu a fada. To bisa wannan muka zo, ba lokaci bane aka bani na in yi jawabi, lokaci ne dai na mun kawo malam ziyara, kuma da sanin shugabanmu muke wa malam addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Gudunmawa da yake ba wa duniya dan ta wuce Najeriya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga cikin malam na alkhairi. Ɗan sanda yana buƙatar addu'a, domin in kai addu'a ɗan sanda ya lalace, to in ya lalace ban san wa zai fi shan wahalar lalacewa ba tsakanin shi da kai. Da wannan muke roƙo dan Allah a sama addu'a. Idan muka lalace a aikace, kaga ai muna son mu yi kyakkyawan ƙarshe. Don ba ku taimaka mana mun yi kyakkyawan ƙarshe ba, ai Allah Ubangiji ya kare. Ba zan tsawaita ba, da wannan yan kalmomi nake so na miƙa godiyanmu ga malam da kasancewar shi a wannan jiha tamu mai albarka, yana ba da gwaggwabar gudunmawa wajen sesita al'amuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Khairul kalami ma qalla wa dhalla, fa inna kathratal kalami yunsi ba'dahu ba'd. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Muna godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya sa albarka. Amin, amin.
Masha Allah. Ai zan iya tashi, doctor.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode da wannan ziyara. A haba, karamakallah. Duk wanda ka ji an ce a tashi ya ce sai gari ya waye, to shi ko a ina garin ya waye masa ba matsala. Mu da muke da iyali ma bari gari ya waye mana ana a karamakallah. Kai ko duk da ka samu kosanka, ka samu kuninka, a nan ma sai kai sahur. Saboda haka ba za a kai gari ya waye a nan din ba. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح.